Yi ba shine wai ta gyara hanyar kawai ba, a'a, a buɗe hanyar ya zama expressway, a ƙara layuka biyu. To, na ga ministan ayyuka, Gwamna Fashola, ya yi min alkawari cewa wannan gyaran wannan hanyar da faɗaɗa ta yana cikin kasafin kuɗi na wannan shekara. To shi ne muka ce bari mu zo mu gyare-gyare don a samu sauƙin ɓacewan hanya. Amma muna kawo mutanenmu suna duba hanyar, sai wasu suka fito suka ce gwamnatin tarayya ta ba su kwangilan aiki. Mutanenmu na tafiya, wayanda suka ce an ba su kwangilan gyaran sai suka ɓace. Saboda haka zan koma Abuja in sake bincikawa. Idan Allah ya yarda, da an gama damina, idan ba mu ga wasu 'yan kwangila daga Abuja sun zo sun fara aikin ba, mu gwamnatin jiha za mu ɗauki nauyin gyara hanyar nan domin a taimaka ma al'ummarmu da suke shan wahala.
Jama'a, ta ba mai girma gwamna, abin da ka zo yi kenan, ba ka zo tara kuɗi bane a jihar Kaduna.
Mai martaba sarki, maganan dam, ƙwararrunmu sun duba sun ga cewa dam ba za a iya gyara shi ba, ya lalace, sai dai a gina sabo ko a wurin ko a wani wuri kusa da shi. Mun sa a yi design, kuma in Allah ya yarda, da an gama aikin za mu tabbatar an ba da kwangilan don a yi ma Birnin Gwari sabon dam ɗinsu. Rijiyoyi da aka fara an samu matsala, mai martaba. Muna nan muna ɗan bincike. In aka gama bincike, in Allah ya yarda, duk abin da za mu yi kafin a kawo ruwa gaba ɗaya a nan garin Birnin Gwari, za mu yi mu tabbatar mutanen Birnin Gwari wahalar ruwa ɗin nan da kuke sha, in Allah ya yarda, cikin shekara 2 da ya wuce da ya rage mana, za mu samu hanya da za a samu sauƙin shi.
Allah shi yarda.
Sai maganan grain silos, wato rumbun hatsi. Wannan tsohuwar kwangila ce wanda gwamnatin baya ta bayar, kuma har yanzu ba a samu gamawa ba. Akwai bincike da muka sa jami'an tsaro suna yi, domin a cikin kwangilan an samu matsaloli da dama da rashin gaskiya iri-iri, shi yasa har yanzu ba a gama aikin ba. Kuma shi dan kwangilan ya kai mu kotu, ko da yake muna ganin mun fi shi gaskiya, amma kamar yadda mai martaba ya sani, in abu na kotu dole a ɗan dakata. Amma ina muku alkawari cewa in Allah ya yarda za a sai da za a gama wannan rumbuna don ya zama abin amfani ga wannan masarauta da jihar Kaduna gaba ɗaya.
Allah shi yarda, baban Bello. Allura ƙarfe bashar gagara tsara. Ba girman kai gare ka ba, nani ne ba ka so, mai girma gwamna.
Mai martaba, ina son amfani da wannan dama, kamar yadda kila kaji da sauran mutanen Birnin Gwari suka ji, cewa gwamnatin jihar Kaduna, in Allah ya yarda, za ta zo ta yi wani reshe na jami'ar jihar Kaduna, KASU, a nan Birnin Gwari. Muna godiya, muna sake godiya ga mutanen Birnin Gwari don goyon bayan da suke bamu da ƙauna da suka nuna mana da shugabanmu Janar Muhammadu Buhari. Kuma muna godiya duk addu'o'in da aka yi masa, gashi Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna sake godiya ga mai martaba sarki domin aikin da yake yi na shugabanci da adalci a wannan masarauta, da kuma tallafa ma mutanen masarautar nan da ƙarfafa musu zuciya su yi noma. Wannan noma shine mafitanmu. Mu mutanen jihar Kaduna, mu mutanen Arewa gaba ɗaya, ya kamata mu tashi tsaye mu riƙa noma. Duk tallafin da gwamnati za ta yi, za ta ba wa manoma. Mun gaji ane mana gori, ana cewa a tarayyar Najeriya ba mu da wani abu sai dai a sai da mai mu a ba mu sadaka. Komin man da mutum ke da shi ba zai iya shan mai ya bacci ba, sai ya ci abinci. Idan muka tashi tsaye muka sa noman nan gaba yadda mai martaba ya kira gare ku ku yi, za a sai da man, a ɗauki kuɗin a zo a sayi masara da shinkafa da rogo da sauran abubuwan da za a ci. Noma shine mafitanmu mu a Arewa, shine mafitanmu a jihar Kaduna. Kuma ina godiya ga mai martaba da ƙoƙarin da ake ana ƙarfafa ma mutane su ƙara noma, a tashi tsaye a yi noma. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. A ƙarshe, Ƙarshe, mai martaba sarki da sauran shugabanni da ke nan, muna ƙara godiya, muna ƙara godiya, muna ƙara godiya domin ayyukan da ake a gurin da ake da goyon bayan da ake bamu. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kawo zaman lafiya da ci gaba a wannan masarauta, a jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.